Shawwal.
Shida.
6 ko 7 ga wata. 7 ga watan Shawwal.
Na'am.
Hijira da shekara 1445, wanda ya yi daidai ga 16 ga watan April 2024.
Wane mutum?
A wannan zama namu, insha Allah, kamar yadda sanarwa ta gabata, za mu yi karatu ne na yini guda wanda ake kira da suna karatun goron sallah. An ce na yini guda, na ga wasu hankalin su ya tashi. Haka ne?
A shekaru na taƙaita.
To na ɗan wani takaitaccen lokaci wanda insha Allah mun kasa karatun kashi uku. Na farko akwai muqaddima, gabatarwa, wanda a cikinta za mu karanta littafi mai suna Al-Ma'ani Al-Hisan fi Nushi Ahli Al-Iman. Sai kuma abin da ya shafi shi gundarin karatun namu, shi ne za mu karanta littafin At-Tadarruj fi Talab al-Ilm na babban malami Sheikh Assalam ibn Muhammad Ash-Shuwai'i. Sai abin da ya shafi khatima, ma'ana rufewa, shi kuma za mu karanta littafin Najdatul Miqwal. Wannan littattafan na farko da za mu muƙaddima da shi da na ƙarshe da za mu rufe da shi, duk littattafai ne na babban malami Sheikh Salih ibn Abdullah ibn Hamad Al-Usaymi, wanda ba bakon malami ba ne a wajen mu. Kusa yana cikin malaman da muka karanta littattafansa, mafi yawan littattafan da muka karanta kusan nasa suna da yawa ƙwarai da gaske a ciki. Manufar wannan karatun, ma'ana abin da muke so ƙarshe mu cimma a cikinsa, shine a cikin neman ilimi muna son mu san su wane ne mu, a wani mataki muke. Sannan a bayan karatun, shin tunaninmu zai canza akan matakin da muke kai a ilimi ko kuma a'a? An fahimta? Ta yiwu yanzu duk wanda aka tambaya a cikinmu, kai menene matsayinka a ilimi ko menene matsayinki a ilimi, za ta iya cewa ni malama ce. Haka ne? Ko ta ce ita ɗaliba ce. Ko ma me mutum ya faɗa, yanzu kowa ana so ya sanya wannan matsayin nasa a cikin zuciyarsa. Idan aka yi karatun aka gama, sai a tuntuɓi mutum, to da a wane mataki kake yanzu, kuma wane mataki ka wato ainihin ƙara wa kanka? Insha Allah ba tare da jan lokaci ba, kasancewar karatun an sanya za a fara shi ƙarfe 8 ne da rabi, kuma yanayi ya bayu ga shi har mun shiga ƙarfe 9:30 ba mu fara ba. To ɗabi'a ta irin wannan karatun, karatu ne da ake yin sa ba tare da tsawaita faɗaɗa bayani ba. Akan fitar da iya abin da ake buƙata ne na ma'anoni a taƙaice da suka dace da yanayi na lokaci da ake ciki. Kai tsaye zan shiga cikin littafin da za mu yi muƙaddima da shi, wanda littafi ne da ya shafi abin da yake na raƙa'iq. An ce raƙa'iq su ne kamar wa'azin da yake sanya zuciya ta yi taushi. Wanda mun yi haka ne saboda koyi da malamai magabata. Sukan sanya wani littafi a majalisinsu wanda yake fi ilmin raqa'iq, irin kamar irin su Adda'u wa Dawa, irin su Az-Zuhd na Imam Ahmad. Sai a sanya shi a majalisi, ko da majalisin na karatun Qur'ani ne, ko na karatun hadisi ne, ko na karatun fiqh ne. In aka zo aka yi karatu, ko kafin a yi karatu, sai a karanta wani ɓangare na waɗannan littattafan. Saboda ilimi suka ce yana da jafa'i, kowane ilimi da irin nasa nau'in jafa'in da yake da shi. Abin da ake nufi da jafa shine side effect. Ilimin Qur'ani yana da nasa side effect ɗin. To in ba a yi wa mutum sabis ko da yaushe ana ƙara tunatar da shi Allah, sai ya shiga wata matsala. Wanda kwanan nan akwai wani abu da ya faru ya ƙara min darasi musamman akan wannan. Ina jin cikin azumi akwai wani daga cikin manyan malamanmu da ya yi magana akan irin alarammomi da ake yi musu bidiyo a lokacin da suke irin jan sallah ta tarawih ko kuma sallah ta tahajjud. Wanda abin ya ɗan tada ƙura an ta Maganganu da na ji wani alarama yana faɗa, yana cewa ku malamai masu wa'azi idan kuna naku surutan, a riƙe wannan statement ɗin, in kuna naku surutan kuma ai kyamara ake kafa muku a yaɗa, to sai karatun Ƙur'ani za mu ce ba za a ɗauka a kyamara a yaɗa wa mutane ba. An ji statement ɗin kwata-kwata ba ƙamshin cewa mutum ya san kima da daraja ta ilimin addini kuma alaramma ne. Me ya ja haka? Za a ga ilimin Ƙur'ani in mutum ya taƙaita da shi, ina nufin abin da nake nufi da ilimin Ƙur'ani haddace shi da kyautata karanta shi, to zai waye gari ba wanda yake gani da nashi. Suna ganin su ne ahalullahi wa khassatuhu, sama suke da kowa. In mutum ya taƙaita da ilimin hadisi ba a yi mai wa'azi ba, sai a waye gari shi kuma ya zama mutum wanda yake mai kausasawa. Yanzu zai bid'antar da mutum, yanzu zai kaza da sauransu. An fahimta? In mutum ya zama kawai fiqhu ya taƙaita da shi bai haɗa da wasu ilimin muka da ake, sai ya waye gari ya zama mu'assil, yana sakaci da abin da ya shafi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To hikimar malamai ta wannan shine an koya mutum Qur'ani kuma sai a karanta mai abin da zai sa zuciyarsa ta dawo kan seti. Sunan littafin mu Al-Ma'ani Al-Hisan, kyawawan ma'anoni, fi nushi ahli imani, cikin nasiha ga ma'abota littafi, a ma'abota imani afwan. Tasnifu Salih ibn Abdullah ibn Hamad al-Usaimi, ghafara Allah lahu wa liwalidayhi wa limashayikhihi wa lil muslimin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya buɗe wato kasidarsa da ambaton sunan Allah madaukakin sarki, yana mai takaitawa akan haka. Ma'ana yana mai bismillah ya takaita akan haka, wanda mun sha bayani cewa wannan koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin saƙonni da wasiƙu da yake turawa zuwa ga garuruwa. In Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rubuta wasiƙa zuwa ga wani, kawai yana sa a rubuta Bismillahir rahmanir rahim ne kawai a samanta. Da sauran malamai da suka gabata sukan yi koyi da wannan sunnar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin misalan malamai da suka buɗe littafin su da bismillah kadai akwai irin su Imam Bukhari. Littafin Sahihul Bukhari bismillah kawai aka yi ba tare da muqaddimar innal hamdalillah ko wani abu makamancin su ba. Sannan Musnad na Imam Ahmad, shi ma Imam Ahmad ya buɗe shi da faɗin Bismillahir rahmanir rahim ne kadai ba tare da ƙari akan hakan ba. Wanda ƙarawa akan hakan ba laifi ba ne, taƙaitawa akan haka kuma sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce ya ayyuhal abdu, ya kai bawa, al-muridu najatahu. Ma'ana bawa wanda yake so ya tsira. Jaddal masiru, tafiya ta wato ainihin tabbata, li jannatin ridwani, zuwa aljanna. In kana jismuka bil ghidha'i mun'aman, in ya kasance jikinka abin ni'imtuwa ne da abinci, ma'ana sai jikinka ya ci abinci sannan ne kake samun ni'ima tattare da kai, kaifa sa'adatu, to ta yaya mutum zai iya samun rabauta duna ma'irfani, ba tare da sanin Allah ba? Wanda baya cin abinci ai za a ga yayi kasusuwa ko ya rame. Da an ga mutumin da yake son abinci mai kyau sai a ga jikinsa ya nuna. To in ya zamto jiki baya samun ni'ima sai da cin abinci, to ta yaya mutum zai iya samun tsira ya ji daɗi a zuciyarsa ya farin ciki ba tare da ya san Allah ba? La yumkin. Man kana yafqidu rabbahu, duk wanda ya rasa ubangijinsa, fi qalbihi, a cikin zuciyarsa, ma'ana wanda babu sanin Allah a cikin zuciyarsa, anna yazuqu halawatal imani, Ta yaya zai iya ɗanɗanar zaƙi da daɗi na imani? Kullul matalibi, dukkanin buƙatu, abubuwan da ɗan adam yake nema, qad tunalu bi dirhamin, akan iya riskar su da kuɗi. Akan iya riskar su da kuɗi. Mutum yana son ƙaton gida, in yana da kuɗi zai iya gina abinsa. Duk motar da mutum yake so, in yana da kuɗi zai iya siya. Illa al-masiru li manzilil ihsani, kadai sai tafi yana riskar wannan gidan na ni'ima, gida na kyautatawa ne. Man kana yamla'u qalbahu hubbul ilahi, wanda ƙaunar Allah Maɗaukakin sarki ta cika zuciyarsa, shi kaɗai ne yake iya riskar gidan aljanna, gida na kyautatawa, gida na yardar Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana ita aljanna farashinta ba kuɗi ba ne. Me farashinta? Ƙaunar Allah Maɗaukakin sarki. Mu'attirul arkani, wanda wannan ƙaunar tana ƙamsasa gabbai, tana ƙamsasa sassa na ɗan adam. Kamshi a nan da ake nufi ba lallai kamshi wanda yake hissi ba da ake iya shaƙa, ana nufin kamshi na ma'ana. Wanda hatta malamai ma, kamar yadda aka kawo a cikin littafin Adda'u wad-Dawa, suna bayani akan hatta irin yanayi na kamshi ko akasinsa Allah ko kuma saɓansa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan matsi guminsa su zuba a cikin turarensu. Me yasa? Saboda cikakken tsarkin da yake da shi a cikin zuciyarsa. Yau suka ce iya tsarkin zuciyar mutum, iya yadda zai kasance, wato ainihin abin da ke fita daga jikinsa na gumi baya bayar da wani abu. Shi yasa wa ana duk wankan da za su yi, sai ga wani yanayi mara kyau da tare da su. Me yasa? Saboda cikin ba shi da kyau. Wa rata'uhu, fatansa shi wannan wanda zuciyarsa ta cika da ƙaunar Allah Maɗaukakin sarki, abadan, a koda yaushe, mu'ammala rabbihi, shine abin nema a wajen ubangijinsa. Me mu'ammal? Mu me muke nema a wajen Allah Maɗaukakin sarki? Mu sami tsira, ya sanya mu aljanna, ya yarda da mu. To shi wanda zuciyarsa ta cika da ƙaunar Allah Maɗaukakin sarki, kullum fatansa kenan. Kamar ana faɗa mana ne mu siffanta da wannan mutum. Ko da yaushe burin mu, ƙarshen buƙatar mu a rayuwa, ƙarshen buƙatar mu a duniya shine mu sami yardar Allah Maɗaukakin sarki. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci irin ni'imar da za a ba wa 'yan aljanna a cikin suratul Tauba ko? والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله، سيأتي أولئك سيرحمهم الله إن الله ماذا؟ ها؟ إن الله عزيز عزيز حكيم. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da ambata cewa ya tanada musu aljannatai da ƙoramai suke gudana a ƙarƙashinsu, wa masakin tayyibatan fi jannati adn. Sai ya ce me? Wa ridwanun min Allah akbar. Yarda daga Allah maɗaukakin sarki ita ta fi girma. Yanzu da mun yi abin tsoron mutum ko aiki yake a wani waje, a ce darakta wajen ya yarda da shi, shi mai shalele, to zai dinga abubuwansa ba yawa, ba kaufi, baya ɗaya. To Allah maɗaukakin sarki a ce ya yarda da mutum, wannan ya fi komai, ya fi shiga aljannan ma daɗi. Kawai an yarda da kai. Allah ya yarda da mu. Akwai wani littafi da Sheikh Abdulrazak Al-Badr ya rubuta, kawai sunansa Wa Ridwanun min Allahi
Akbar.
Wanda in mutum ya karanta wannan littafin zai ƙara jin ƙaunar ilimi a cikin zuciyarsa, saboda yadda ake istinbatin abubuwa daga cikin iya wannan ayat ta wa ridwanun min Allahi akbar. Shi yasa akwai wasu malamai da muke da su, fa'ida ce, malamai da guda uku, dukkanin su kuma cikin ikon Allah suna nan a raye, suna da rubuce-rubuce waɗanda suke masu girma. Na farko akwai Sheikh Abdulrazzaq Badr, Wanda ɗa ne na Abdul Muhsin Al-Abbad. Shi in dai a babi ne na abin da ya shafi aƙida ta Ahlus sunnati wal jama'a da daidaitaccen manhaji na Ahlus sunna, in ka riƙe rubuce-rubucensa to insha Allah an dace. Wanda za mu san girman rubuce-rubucensa a wannan babin ne ta hanyar wata magana da Sheikh Salih ibn Abdullah ibn Hamad al-Usaimi ya wato ainihin ambata, yana sharhin wani daga cikin littattafai na aƙida. Ya ce baya sharhin sai ya je ya saurari rikodin na odiyon karatun karantar da littafin da shi Sheikh Abdulrazzaq al-Badr, sannan sai ya zo ya sharhi. A ciki yana iya kama sunansa ya istidlali ya ce da kaza ya fassara waje kaza. To za a gane kimar Abdulrazzaq al-Badr ne in ka san kimar Salihu al-Usaini a karatu. Sai Sheikh Abdulsalam Ashuwai, shi kuma inda a babi ne na fiqh, wannan in ka riƙe rubuce-rubucensa insha Allah shi ma an dace. Shi kuma ma abocin wannan littafin ko kowane littafi na saka ci karo da shi kawai magana a kowane fanni. Abin zai ba mutane mamaki, akwai wani littafi da yake da shi a fannin ƙira'at. Na aika ba shi da alaƙa da yau, yana da littafi rubutu sosai akan abin da ya shafi ya ɗalibi zai karanci ilmin qira'at, wanda in ban manta ba cikin wata ɗaya, tunda su harkar su ba talauci a ciki, akwai kuɗi. Akwai shahararren malamin qira'at ɗin da shi Salihu Husaini ya je wata guda a gurin sai da ya sauke al-qira'atul ashr duka guda 10 ne sai da ya A wata ɗaya ya je ya gama ya dawo.
Wata ɗaya.
Kuma suna nan, ba wai da ƙwaƙwalwa ce irin wacce ake zuba mata sai abin da aka zuba ya tashi ba. Allah ya dace da mu. Malam ya ce innal hayata wa makhafatu ta'zimi, da kuma tsoro na girmamawa lidayyani ga Allah mai ba da sakamako. Ma'ana tsoro wanda yake tare da girmama. Ana tsoron Allah kuma ana girmama shi, sabanin ɗabi'ar wasu abubuwan tsoro. Duk abin da kake tsoro sai dai ka ji tsoron nasa, ka yi abin da yake so don kana jin tsoronsa, amma ba don kana girmama shi. Shi yasa akwai bambanci tsakanin mutumin da zai zamto girmansa ake gani da kuma wanda tsoronsa ake yi. Wanda ake jin tsoronsa za a iya ƙin yin abin da baya so a kan gidansa, amma wanda ake ganin girmansa ko baya nan za a tuna wannan girman a darasta shi, a mutunta shi, ba za a yi abin da baya so. To shi wannan wanda zuciyarsa suka da ƙaunar Allah madaukakin sarki, kullum fatansa samun yardar Ubangijinsa, ko da yaushe yana cikin tsoro tare da girmamawa ga Ubangijinsa. Innal hayata, haƙiƙa rayuwa, haƙiƙatan tabbatacciya, rayuwa ta gaskiya, ba rayuwa ɗan boge ba, fi dini, tana cikin addinin Allah. Wal mautu, mutuwa, kullul mauti, duk irin mutuwa, ma'ana mutuwa mai amsa sunan mutuwa, fi kufrani, tana cikin kafircewa Allah madaukakin sarki. Ko mutum yana raye, wani sababi ne, ai wata hanya ce yumiddu hayatana, da take ƙara ƙarfafar rayuwarmu. Wa mawatu qalbil abdi, mutuwar zuciyar bawa, fin nukrani, tana cikin wato ainihin kafircewa da mutuncewa da masa ni'imar Allah madaukakin sarki da rashin sanin Allah madaukakin sarki. Man kana yahsabu unsahu fi malihi, duk wanda yake tsammanin cewa nutsuwarsa ta zuciya fi malihi, tana cikin dukiyarsa, iya kuɗinka iya nutsuwarka. Wa yadhunnu, yake tsammanin annal fawza, cewa tsira da rabauta, fi tughyani, yana cikin ƙetare iyakar Allah madaukakin sarki. To quti alla'imu anil ilahi, wannan za a yanke abin zargi, shine alla'im, mutum wanda yake butulu. To za a yanke shi anil ilahi, daga Allah madaukakin sarki, wa hubbihi, da kuma ƙaunar Allah madaukakin sarki. Fa hawa bihi, sai ya wato ainihin kaskanta da wannan abin da ya riƙe din, suflan, ya ta yin ƙasa yana kaskantuwa, ilal khusrani, har zuwa tabewa. Ƙarshen al-khusran shine mutum ya tsinci kansa a cikin wutar jahannama.
Allah ya kiyaye mu. Ko rini ne kar mutum ya yadda ya je ya yi, ya yadda ya je ya yi a can ko?
Amin. Na'am.
Yawa kai ya bari. In ya tashi kawai a tafi aljanna kai tsaye. Duk wanda ya yi bari to ya samu matsala a lahira. Yawa.
Babu in an shiga za a fito ai.
Na?
Masu cewa in an shiga ai za a fito.
Ba su san me ya a ciki ba.
Na'am.
Kuma an shiga yaushe za a fito?
Shi ne fa.
Fitar da an jefa mutum za a shekara 70,000 bai je
Bai je ƙasa ba.
ƙasa ba. Ga ko kwana ɗaya aka ce ya yi, an shekara 70,000 bai je ba. Ko kwana ɗaya zai yi a wuta akwai matsala. Kuma wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna. Allah ya kiyaye.
Amin.
Malam ya ce sairul qulubi ila ilahi, tafiyar zukata zuwa ga Allah abin bauta, ya dulluha, yana jagorantar waɗannan zukatan lil fawzi zuwa ga dacewa fid daraini a cikin gidaje guda biyu. Ya ikhwani, ya ku yan uwana, addarain a nan ana nufin duniya da lahira. A nan duniya mutum ko ba shi da kuɗi zai rayu cikin aminci da nutsuwar zuciya. A lahira kuma abin da Allah madaukakin sarki ya tanadar wa masu imani, ido baya bai taɓa gani ba,
Kunne bai wala uzun
kunne bai taɓa ji ba, zuciya ba ta taɓa ɗarsawa ba.
Tunani bai taɓa.
Duk yadda mutum zai yi domin ya gano ya haƙiƙanin ni'imar da Allah ya tanadar wa 'yan aljanna, ba zai iya gano ba. Qalbul muwahhid, zuciyar mai tauhidi, la yaqufu bi ka'batin, baya kewaya wata zawiya. Na ce ka'aba shine abin da yake
Ko kwana.
Ya yake da suna square ko? Shine ka'aba. Ita kanta ka'aba ta mu ai in an ce al-ka'abatu ne kai tsaye ana nufin al-ka'abatu, ana nufin kai tsaye ta mu ka'aba ta Makka. In an ce ka'aba kawai ba alif da lam, ana nufin abin da yake square. Yawa, to zuciyar mai imani ba ta zuwa ta tawafi a wani kewaye, kamar kabarin wani ko ka'aba irin ta 'yan shi'a da suke kirkira da sauransu.
Na'am.
Qaddun nisat, wacce aka wato ainihin gurɓata ta bi matalibil insani, da nema-neman ɗan adam, ma'ana ta hanyar nema a gurin wanda yake ɗan adam. Mutum yana da buƙata, za a ce ya je kabarin Shehu wani ya yi yanka, ya yi dawafi ko ya wani abu, ko a ce ma ziyartar kabarin Shehu wani ta fi hajji sau 100,000 kaza. To zuciyar mai imani ba ta iya ɗaukar wannan shirma, ba ta iya ɗaukar wannan shashanci. Malam ya ce fa tawafuhu, shi tawafin mai tauhidi, shauƙan, wanda yake yi yana jin shauƙi da ƙauna a cikin zuciyarsa, bi hadrati qudsihi, yana yi ne a halara ta girmama Allah sarki. Kullum in ga inda mai imani yake kewaye kewayensa, to batu ne na girmama Allah madaukakin sarki. Wa manazilin, da kuma wasu gurabe, tufdi, da suke kaiwa ilal iqani, zuwa ga samun yaƙini, ma'ana abubuwa da suke na ibadan Allah madaukakin sarki. Allah aula, shi ya fi cancanta, in aratta ibadatan, in ka nufaci yin bauta, shi ya fi cancantar ka nufata kenan da wannan bauta. Amma malam, kamar yadda malami ya nan ba nan ya wannan a ƙasa, aula ɗin da aka ce ba ana nufin wani sa ya cancanta ba a babin da take ba. In an ce wane ya fi cancantar kaza, to ana nufin wani sama ya cancanta. To ana nufin Allah kaɗai shi ya cancanta in ka nufaci ibada ka bauta masa shi kaɗai. Khaba musharrik, mai shirka ya ta wal jahud, da wanda yake musanta addinin Allah madaukakin sarki, alwani, wanda yake mai rauni gajiyayye, mai rauni gajiyayye. Farba bi qalbika, ka ɗaukaka zuciyarka. Wannan kalmar ta arrabu akwai ta a cikin Alƙur'ani ko? Akwai ta a cikin Alƙur'ani?
Farawat.
In na ce akwai kalma a cikin Qur'ani, ba ina nufin da yanayin tasrifin ta a yadda muka karanta. Na ce farba bi qalbika, ka ɗaukaka zuciyarka.
Wa ulul irbati min ar-rijali.
Wa ulul irbati.
Ulul irbati min ar-rijal.
Eh, aw tiflul ladzina lam yazharu.
Ma ma'ana al-irba huna?
Eh?
Bil usbati ulil
Irbati.
Da menene hamza ce ko alif ce? Hamza ce.
Na'am.
Amma yana nufin kufa a can. To ar-rabu rabwatun zati qararin wa ma'in.
Wa
An ce rabwatun min al-ardi, ƙasa tana yin tudu, tana yin kwari.
Mm.
Yawa, to tudun ƙasa shine rabuwa.
Shi ne rabuwa.
To farba bi dhanbika, ma'ana ka ɗora zuciyarka a gurin da yake ma'abokin ɗaukaka, ma'abokin tudu.
Na'am.
Kar ka bar zuciyarka a ina?
Ƙasa.
An ya kuna mudannasan, ta zamto kaskantacciya, wulaƙantacciya. Bi najasatil ahwa'i, da najasa ta soye-soyen zuciya. Tunda Hausawa ma suna cewa menene biyo wa san zuciya guzurin ɓacin ta ne ko menene?
Son zuciya ɓacin zuciya.
Ɓacin ta, yau. Wato in mutum ya dakata zuciyarsa, ƙarshe sai ya waye gari ƙasƙantacce.
Na'am.
A kalla kuma a gani, duk wanda ya mai da saɓon Allah shine abin yinsa a fili a bayyane, baya daraja, baya mutunci a idon mutane.
Haka ne. Baya gaske.
Na'am.
Wanda misali za a ce ma'abocin shan kayan maye ne da sauransu, ba wanda zai faɗawa ya ji.
Gaskiya ne.
Babu.
Sannan kowa yana iya faɗa mai abin da ya ga dama.
Ya ga dama.
To amma in mutum ya kama hanyar Allah Maɗaukakin sarki, sai ya ga waɗanda yake tsammanin ba ya sun ma fi ƙarfin su girmama shi, suna girmama shi, suna mutunta shi. To da haka mutum ya ɗauke zuciyarsa daga wannan ƙasƙancin na saɓon Allah da ƙasƙanci na biyewa ash-shaytan, ya ɗaukaka zuciyarsa zuwa ga biyayyar Allah Maɗaukakin sarki. Tuhurul qulubi, tsarkin zukata. Wuqita min adghaniha, Allah ya kare ka daga ƙazantar zukata. To tsarkin zukata aula, shi ya fi cancantar a kula da shi, min al-athwabi, fiye da tsarki na tufafi, wal ardani.
Tufafi.
Ma ma'ana al-ardan?
Mayafai. Mayafi. Rida.
Akwai littafin da muka karanta da ake siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa tayyibul ardan.
Kafaɗu za ka ce ko
Ina jin akan ulumul Qur'an.
ba
Amma ina jin ba gaba ɗaya muka muka karanta shi ba.
Na'am.
To an ce al-ardan jam'i ne na ar-rudun. An ce ar-rudun shine mahaɗar hannun riga da riga. A ina yake tsayawa kenan?
Kafaɗa.
Kafaɗa ko? Ana nufin nan mahaɗar ina ya tsaya?
Ya tsaya a kafaɗa.
A hammata ko?
Yes.
Yawwa. To ai ana kulawa da wannan gurin saboda kada ya dinga fitar da.
Na'am.
Yawwa. To yadda mutum yake ƙoƙarin kulawa da tsaftar wannan gurin da tsaftar tufafinsa, zuciyarsa ta fi buƙatar wannan tsarkin, ta fi cancanta a bata wannan kulawa.
Kulawa.
Cikin mu duk wanda ya gama shirinsa sai manja ya ɓata masa tufafinsa, ba zai iya fitowa ba, cirewa zai yi. Haka ne? To zuciya ma yana da kyau mutum ya bata irin wannan kulawa.
Kulawa.
Me yasa ba zai fito ba?
Saboda kayan ya ɓaci.
Kan
Mutane sun.
Mutane su gani.
idan mutane su gani, yana ganin wani abu na kima da darajarsa zai sauka a idon mutane.
Na'am.
To ita kuma zuciya wane ne yake ganin abin da ke cikin ta?
Allah.
Nazrul ilahi shine malam ya ce kallo na Allah madaukakin sarki ilal qulubi, zuwa zukata ne, mahilluhu, saukarsa take. Ma'ana shi Allah kawai kallonsa yana sauka ne akan zukatan mutane, ba zuwa ga tufafinsu ba.
Zukata. Tufafi ba.
La suratin, ba zuwa ga surar halittarsu ba. Kalla, bari dai, wala lil fani, sannan Allah baya kallon abu mai gushewa. Me abin da yake gushewa? Dukiya da sauran abubuwa. Hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila
Jamalikum amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum.
amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. To indai mutum yana jin kunyar bayi su ga tufafinsa a kazance, to ba zai ji kunyar Allah, Allah ya ga zuciyarsa.
Kana son salamatan, samun kuɓuta, min laumatin, daga zargi, fi libsatin, a cikin wani tufafin sanyawarka, aw shammatil antani, ko kuma a shaƙi wani wari daga tattare da kai, to fakhshal ilaha, ka ji tsoron Allah. Ma'ana Allah shi ya fi cancanta ka ji tsoronsa, bi an yaraka muwassakhan, ya ganka a ƙazance, fi lujjatin, a cikin wani gwalalo, a cikin wani kwari, taghli min al-isyani, da yake ta zaɓaɓɓaka da saban Allah Maɗaukakin sarki, wanda abu ne mai matuƙar wahala mutum ya keɓanta da saban Allah ya iya tsallakewa, sai wanda suke da tsoron Allah. Kuma a gurare da dama Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu alƙawarurruka masu girman gaske. Innal ladina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir.
لهم مغفرة وأجر.
Haka wa asirru qawlakum aw ijharu bihi.
ويجهر إنه عليم.
Wanda wannan mutum ya zamto filinsa da ɓoyensa ɗaya suke, yadda mutane suke ganinsa mai tsoron Allah a fili, ya zamto in ya keɓanta da saɓon Allah ma tsoron Allah zai kama shi. To wannan cikakken mutum kenan, cikakken ɗan adam a wajen Allah Maɗaukakin sarki.
نعم.
Amma ya zamto ɗabi'ar mutum a fili mutumin kirki ne, in ya zagaya baya wani abu yake yi daban. Ana ji masa tsoron hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama shi na faɗinsa cewa wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna. A wata ruwayar ya zo fi ma yabdu lin nasi. A gurin mutane aka ce a nemo ɗan aljanna, kai tsaye za su ce wane.
Wa.
To amma iya abin da ya bayyanar musu kenan. Amma in ya ɓuya yake ɓanta da sabon Allah Maɗaukakin sarki, baya shakkar komai yake yi, baya jin tsoron Allah, to ana jin tsoron in ya tashi mutuwa Allah ya bayyanar da saɓon da yake yi a fili, sannan ya mutu a kai. Allah ya kiyaye. To wannan shine mafi girman abin tsoro.
Amin.
Ko da mutum yana ganin laifi ne wanda yake ƙarami, to saboda lokacin da mutum zai mutu ana yi mai samari ne na rayuwarsa gaba ɗaya.
Na'am.
Abin da ya fi rinjaye a cikin rayuwarsa to shi yake rinjayarsa a lokacin mutuwarsa.
Mutuwa.
Shi yasa wani in ya zo mutuwa zai yi ashar ne, saboda shi ya saba yi.
Subhanallah. Ya fi saba da shi.
Wani ya zo mutuwa zai karanta Ƙur'ani, wani zai yi kiran sallah. Abin da yake ran mutum shi ya fi musamman akan al'amarin da ya shafi ido.
Na'am. Ido.
Wannan idon suka ce kamar kyamara ce. Idan mutum ya kunna kyamara yana rikodin ɗin bidiyo, in ya tashi ya kunna, abin da ya ɗauka shi zai gani.
Zai.
To zuciya wannan idon shi ne yake girma zukata sabo. In mutum ya fiye kallon abin da yake saɓon Allah ne, to zuciya tana nan tana ta rikodin, tana ta tarawa, tana ta tarawa.
Daga.
Har ya zamto matakin da mutum, shi yasa ko a duniya in mutum ya shiga bala'i, abin da ya saba yi shi
Mm.
yake faɗa. Wani in ya faɗi sai ya kutuntuma ashar. Ɗan kaza kazan nan ko in ya ga abin mamaki, shi ne abin da ya taru a cikin zuciyarsa. Wani da ya shiga bala'i zai ambaci Allah, wani ya ambaci Shehu, saboda an cika zuciyar da san Shehu da ƙaunarsa.
Mm.
Allah kiyaye.
Shi yasa dole mutum sai ya kula da wannan zuciyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala wa inna fil jasadi idza salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluhu.
Mudgha.
Malam ya ce wa tulub hudita manazilan, wa tulub, ka nema, manazilan, wasu gurabe, ta'alu biha, da zaka ɗaukaka da su. Duk inda zaka sanya ƙafarka ya zamto zaka sanya ta a inda zai haifar maka da samun ɗaukaka ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Sai malami ma addu'a ya ce hudita, Allah ya shiryar da kai. To zaka ɗaukaka fawqal ibadi, a saman bayi, bi jannatin rahmani, a cikin aljannan mai rahama. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna.
Mutane.
Ya zamto ƙarshen tseren mutum an shiga aljanna, kar na zama ni ne na ƙasa ƙasa.
Ƙarshe.
To shi kuma samun wannan matsayin aljanna ba ruwan Allah da rigar mutum, ba ruwan Allah da malintar mutum. Iya aikin da mutum ya je da shi, iya shi za a ƙirga.
Na'am.
Dan an girmama mutum a duniya in bai yi wa Allah abin da ya dace ba,
Ba zai sha mamaki.
mamaki ba ɗan ƙarami ba. Ana tunanin mutum ya kai can 80, 90, in a wajen Allah a 15 yake, a 15 ɗin nan za a bar shi, ba inda za a kai shi.
120.
Na'am.
Shi yasa wasu daga cikin magabata sukan ce Fata zaujin, in zauj a nan yana nufin miji ko mata, wanda ta hanyar aure ne kaɗai shari'a ta halatta a biya buƙata ta sha'awa. To abin da malam yake nufi a nan kenan. Idan mutum ya rasa hanya ta biyan buƙatarsa ta sha'awa, aw talaqqufu luqmatin, ko kuma haɗiyar wata loma, ma'ana ba sha'awa, ba biyan buƙatar sha'awa ta ciki, ba biyan buƙata ta farji, me jin daɗin duniyar mutum? An fahimta? A duniya menene ƙarshe a cikin mutum ya sami ni'ima?
Mm.
Waɗannan biyu sai tufafi yadda ya biyo baya.
Mm. Mm.
To in mutum duk ya rasa waɗannan, malam ya ce ma fata, ba abin da ya rasa illa mumimul hayawani, sai abin da yake haifarwa da dabbobi ni'ima.
Na'am.
Dabba ta samu abin da za ta ci ta biya buƙatar ta sha'awa shine ƙarshe a wajen dabba.
Na'am.
To in mutum ya rasa waɗannan dai ga abin da shi da dabba daman sun yi tarayya a ciki.
Mm.
Kamar malam yana so ya ce bai rasa komai ba.
Komai ba. Mm. Wannan gaskiya ne.
Ya ce khusrul khaliqati, asarar halitta, a ce ba halitta ta wayi gari cikin taɓewa, an ta kuna bi ma'azilin, shine ta kasance a can gefe a ware, an millati tauhidi, daga tafarkin tauhidi, wal imani, da kuma imani. Ƙarshen asarar taɓewar mutum shine ya zamto ba ruwansa da hanyar Allah.
Na'am.
Wannan shi yake cikin matsala. Hada tariqu ila ilahi, wannan shine tafarki zuwa ga Allah madaukakin sarki. Fa shammiru, ku yi shiri, ku yi shiri, shiri kuma ba shiri na wasa ba, musamman a cikin wannan zamani da muke ciki.
Shi. Shan. Na'am.
La tuhbasu, kada ku bari a tsare ku, fi khandaqil hirmani, a cikin gwalalo na haramtawa. Kar ku bari shaiɗan ya ruɗe ku, ya zamto ya tsare ku a cikin ramin da in an ce khandaq dama ai shine rami. In mutum ya shiga ba zai iya fitowa ba sai an fito da shi.
Na'am.
To in ka bari shaiɗan ya kama ka ya jefa ka a irin wannan ramin, to kare hutun ka kenan.
Sai.
Tsalle ɗaya ake a faɗa sai a dubu ba a fito ba. Allah ya kiyaye.
Mm.
Shi yasa ba a so koya mutum ya ƙirƙirar wa kansa wani sabo.
Ai.
Mutum ya ce bari ya gwada sau ɗaya. To wani saɓon in ya auri mutum sai dai Allah, sai dai Allah ya dinga yi kenan, Allah ya kare mu.
Ba a wallahi. Amin.
Hatafal munadi, mai shela ya yi kira, hadiyan yana mai ƙarfafa kiransa, fi jam'ikum, a cikin dandazon ku. Me yake cewa da ku?
Jaddan masiru jannatin ridwani.
Jaddan masiru jannatin ridwani, tafiya ta ƙarfafa zuwa ga aljanna mai rahama. An yi gaba.
Sa. Na'am.
In kana karanta tarihin magabata da suka gabata, ka san an wuce, an yi gaba.
Wallahi.
Abubuwa da suke faruwa a wannan zamani za su dinga koya mana darasi ba ɗan ƙarami ba.
Darasi.
Yanzu harkar da ake irin ta mining ɗin da sauransu.
Wallahi ba.
Ba abu ne, darasi ne sosai.
Mm.
Darasi ne sosai.
Sosai.
In wane ya ji wane ya kai dubu kaza ko ya kai miliyan kaza, shi ma sai ya ƙoƙari.
Sai.
Sai a ce ma ai lokaci kaza za a yi launching coin kaza, kai iya ƙoƙarin ka ka tara abin da za ka tara.
Ɗin kaza.
To ita matsalar mutuwa ita kuma ba a sa date ɗin ba.
Na'am.
Fai.
Zai iya zuwa zama yanzu ne, zai iya zama an jima ne. Idan haka mutum ya kamata ya ƙoƙari ya tara, ya tara da yawa kafin a tafi.
Na'am.
Kuma malam, da za mutanen za su yi ƙoƙari ko yadda aka ɗan tara Notcoin ne a tarawa ita mutuwar wasu abubuwa, Allah za a more.
Eh. Ba ɗan ƙarami ba.
Wallahi. Saboda mutane da yawa a ƙarshen lokaci suka ji labarin Notcoin amma suka matsa kansu. Kowa akwai target ɗin da sai ya kai wannan target ɗin.
Darasi ne. Eh.
To kaga da za a yi wa ita ma mutuwar haka.
Da zai to su magabata kullum a gurinsu wannan kawai wannan abin ne. Shi yasa ake cewa Ibrahim ibn Adham da za a ce da shi ya Ibrahim gadan sa'a, ya kai Ibrahim gobe ne alkiyama.
Wannan mutane ya kun dole ne.
Suka ce wallahi ba shi da gurin da zai ƙara wani aiki. Kai yanzu aka ce ma gobe ne ranar mutuwarka.
Inna lillahi wa inna.
Ai ba za ka ci abinci ba, ba za ka sha ruwa ba, sai
Allah za a yi kai.
A haɗa a nan masallacin dai ba fita yau.
ƙoƙari kana ganin ɓata wa kai lokaci ne. Ka rasa ma me za ka yi, istighfari za ka yi, karatun Qur'ani za ka yi ko sallah.
Na'am.
To shi Ibrahim ibn Adham aka ce da shi gobe alkiyama ba abin da zai iya ƙara.
Ya shirya.
Ma'ana duka lokutansa in dai batu ne na araya lokaci da bautar Allah Maɗaukakin sarki, ba lokacin da ya bari ba abin da yake.
Inna lillahi wa
Sai dai kawai ya ci gaba da gudana a haka lokacin ya zo Al-Ma'ani al-Hisan fi Nusi Ahli al-Iman, wanda muka gabatar a matsayin muqaddima. Allah ya amfanar da